To tunda ku aure ibada ne, to yana da kyau mu dinga kiyaye dokokin Allah a ciki. Kada ya zama na muna yin abin da muka ga dama a auratayyanmu, wanda yanzu abin bakin ciki, abin takaici, yana ɗaya daga cikin munanan abubuwa da suke yawan faruwa shine irin abubuwan da ake aikatawa yayin aure da bayan an yi aure da sunan murna na yin aure ɗin. Sai ka ga abin kuma ya wuce shari'a, ya wuce abin da ya kamata a yi. Yayin da aka ce mutum bai auri mace ba, ko da iyayen sun yarda shi zai aure ta, an yi baiko, to wannan ba yana halatta masa ita ba ne, tunda ba aure suka ba shi ba. Sai idan an zo an ce ina ango, gani ga waliyinta ya ce na aura maka, shi kuma ya karɓa, an yi maganar sadaki, an tantance sadaki ko an yadda za a ba da sadaki, sannan akwai shaidu, aka cika dai rukunan aure, to shine ta zama matar shi. To kun ga anan irin mummuna al'adar da muka ɗauko, ko wasu daga cikin musulmai suka ɗauko, na ya rage kwana kaɗan a ɗaura aure, mutum ya ɗauki wadda zai aura su tafi su dinga yin hotuna na fitsara da tsiraici, ta sa munanan kaya, ta bayyana duk wani guri na mahasin na kyanta, abin da ya shafi kyan jikinta, ya riƙe ta nan, ya kama ta nan, a ɗauka a yaɗa duniya wai zai aure ta. Wannan ba addini ba ne. Kuma duk uban da ya bari aka yi wannan da ‘yarsa, ya sani kuma bai tsawatar ba, ya bari aka yi, to ya saba Allah da manzon Allah. Duk namijin da zai aure, matashin da ya yi wannan ya saba Allah da manzon Allah, ba daidai ba ne wannan. Don haka dole ne yana da kyau mu kiyaye, kuma musamman iyaye. A da yawa a wajen bikin aure mata sukan yaudari iyaye maza. Wani za ga jajirtacce ne a gidan shi, da haka za a shirya abubuwa amma ba za a bari ya sani ba. Wani kila sai bayan an gama, in hotuna suka fito, bidiyo suka fito, sai ya ga abubuwan da aka yi, ya shiga damuwa. To nan wajibi ne ina kira ga iyaye mata su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Idan kika ɗaure gindi, kika bari, kika ƙarfafa aka yi irin waɗannan fitsara ɗin, to ki sani kina da laifi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Mai gidanki da bai sani ba, kuma in ya sani ba zai bari a yi ba, shi kuma Allah ba zai kama shi da wannan laifi ba. Shi yasa a nan nake ja hankalin magidanta, da zarar ɗaurin auren ‘yarka ya kusato, to ka kira uwar, ka kira ‘yar, in tana da kannai ka haɗa da kannai da abokan zama duka, ka yi gargaɗi, ka tunatar da su, ka ce ku ji tsoron Allah, kaza haramun ne, kaza haramun ne, kada ai kaza. Ka iya abin da za ka iya kuma ka sa ido. Da in ba haka ba, sai daga baya ka ga wasu abubuwa wanda duk mai addini in ya ga wannan dole hankalinsa zai tashi. Daga cikin irin abubuwan da ake munana shine na kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da cakuɗuwa maza da mata tare da shigar banza, ko kafin aure ko bayan aure. Za a ɗaura aure Juma'a ko Asabar, sai ga tun ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, yau za a yi wannan fati ƙauyawa, gobe za a yi a Arabian, jibi za a yi kaza. Kuma duk wanda ka je za ka tara cewa shigar da matan suke shiga ce wadda take mara kyau. Muƙaddara ko ba maza ma, yadda yarinya za ta zo da riga ƙarama ta sanya da sunan wani ƙauyawa dai ko wani a makamancin haka, ana ɗaukanta tana rawa, tana jijjiga jikinta, ana yada a duniya. Wannan babu kyau, haramun ne. Ku 'yan mata ku ji tsoron Allah. Duk yarinya da ta haka ta saba wa Allah. Kuma wannan abin da aka yi rikodin ana yaɗawa, ko bayan ta mutu aka ci gaba da yaɗawa, za ta ci gaba da samun alhaki, tunda da gangan ta sani. Musulunci bai hana murna a yayin biki ba, bai hana jin daɗi a yayin aure ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama an kai amarya ko za a kai amarya, ya ji shiru, ya ce na Aisha, yaya na ji shiru ba a wani wake? Ce me za mu ce ya Rasulullah? Manzo Allah ce ku ce atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum. Manzo Allah ya gwada musu cewa ba laifi an ɗauki amarya aje ana waƙa. Kun ga musulunci bai hana raha da jin daɗi ba a ɗaurin aure. Ma'ana a ɗauki amarya, mata suna kalmomi na waƙe wanda babu batsa a ciki, Babu raye-raye ana kada jiki, babu maza a ciki, a kai mace ana taya ta murna. Da za ga akwai irin waɗannan waƙoƙi waɗanda suna da ma ma'ana: ayye mama, ayye mama, ayye mama ye iye, ayye mama labo labo mama ye iye. Kaga waƙa ce ake yin za ka yi amarya da aure yana daka aure, mama ye iye, da na bi ki mun tafi tare, mama ye iye. Ana nuna mata girman auren ya kai da ana iya yiwa wata tabi wata, da ita ta bi ta sun tafi tare. Tana cewa da tukun tuwo na koya, da zuban miya na koya, da kaza na koya. Irin wannan bai saba addini ba. Mata su yi a junansu, amma mata su haɗa a Kongo ko a wani event center ko menene, sa kaya matsatsu, ana ɗaukan su suna karkaɗa jikinsu, ana rawa, ko da ba namiji a gurin, ana yaɗawa duniya tana kallo. Ka duba status ɗin wannan an ɗora, ka je Facebook wancan ya ɗora a story, wancan ya sa a TikTok, wancan. Wannan saba Allah da manzo Allah ne. Da haka iyaye sai mun zuba ido, sai mun ja hankalin 'ya'yanmu wajen yin waɗannan abubuwa ɗin.